Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. A yayin da ake ci gaba da kikikaka tsakanin ɓangarorin zartaswa da gwamnatocin jihohin ƙasar nan game da batun sauyin kuɗaɗe, 'yan majalisar dattawa sun ce za su iya katse hutunsu, wato hudun da suke yi, idan har ta kama domin su samar wa al'ummar ƙasar nan mafita. 'Yan majalisar dattawan sun bayyana haka ne bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci babban bankin ƙasa da ya fitar da tsaffin takardun naira 100, wato naira 200, domin a ci gaba da hada-hada da su sakamakon ƙarancin da ake fuskanta na sababbin kuɗi, duk wadda cewa kotu ta umarci gwamnatin da ta saurara. Sanata Uba Sani shine shugaban kwamitin majalisar dattawan da ke kula da harkar banki, ya shaidawa kafar yada labarai ta BBC cewa ya kamata ɓangarorin gwamnati su riƙa martaba juna ta yadda demokradiyya za ta bunƙasa. Ya ce kamar yadda shugaban ƙasa ya yi jawabi cewa yana so a ci gaba da amfani da tsaffin kuɗi na naira 200, to a ɓangaren ma na majalisar dattawa muna ganin wannan mataki na da matuƙar haɗari. Dan majalisar dattawan ya ce idan ana so demokradiyya ta ɗore da kuma bunƙasa, to ya kamata matakan gwamnatin nan uku, wato zartaswa da shari'a da kuma ɓangaren majalisar dokoki, wato majalisun dokoki, su riƙa biyayya ga dukkanin wani hukunci da kotun koli ta yi ta zartas. Ya ce rashin bin umarnin kotun babbar barazana ce ga demokradiyya. To dangane da wannan batu, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi zargin cewa sake fasalin naira da gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari ta yi manufa ce da aka shata da ƙudurin tauye tsarin demokradiyya. Ganduje ya bayyana hakan ne a wata ganawa da ya da ƙungiyar tsaffin 'yan majalisar dokokin ƙasar nan daga yankin arewa maso yamma, waɗanda suka ziyarce shi domin bayyana masa aniyar goyon bayansu ga ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Zargin na Ganduje na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya suke shan raɗaɗi sakamakon ƙarancin takardun kuɗaɗen naira 200 da 500 da 1000. A jawabinsa, shugaba Muhammadu Buhari ya ce sake fasalin naira ya samo asali ne daga ƙudurinsa da ta da komaɗa tattalin arziki da rage hauhawar farashin kayayyaki da kuma daƙile halasta kuɗaɗen haram. Ganduje ya ce abin takaici ne ganin cewa duk da irin goyon baya da suka baiwa Buhari har ya yi nasara a zaɓen shekarun 2015 da 19, shi kuma ya fito zai illata jam'iyyar da ta kawo shi kan karagar mulki. To yanzu muna kan wannan batu, inda ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce sake fasalin naira da gwamnatin Buhari ta yi ya talauta dukkanin 'yan takarar da ake da su. Kwankwaso ya ce a halin da ake ciki yanzu matsayinsa ɗaya da takwarorinsa, waɗanda hakan zai ba shi damar lashe zaɓe a cikin sauƙi. Ya ce mun ji mutane na yi mana ba'ar cewa Rabiu Kwankwaso ba shi da kuɗi na yin kamfe, sai ga shi yau shugaban ƙasa ya talauta baki ɗayan 'yan takarar. Ɗan takarar shugaban ƙasar na NPP ya bayyana haka ne a cikin wani shiri na tashar rediyo ta Dandal Kura da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno, ta yi da shi a ranar Laraba. Ya ce kafin wannan lokaci mutane na yi masa ba'ar ba shi da kuɗin da zai yi takarar shugaban ƙasa. Ya ce matakin canjin kuɗin da gwamnatin tarayya ta ɗauka ya talauta kowa, ciki har da abokan hamayyarsa. Game da yiwuwar ya lashe zaɓe kuwa, Kwankwaso ya ce gani ya kori ji a lokacin da ya yi gwamnan Kano na wa'adi na biyu da kuma minista da sanata. Wata mata mai suna Shema'u Labaran ta rasu a asibitin Abdullahi Wase da aka fi sani da asibitin Nasarawa a jihar Kano saboda kuɗin da mijinta ya tura ta intanet bai shiga asusun asibiti da wuri ba. Mai gidan marigayiyar, Malam Bello Fansi, ya ce sabuwar dokar sauyin kuɗaɗe ce ta kai ga rasa matarsa, domin da tsaffin kuɗinsa ya je a hannu amma aka ƙi karɓa a asibitin. Kuɗin da ya tura ta intanet kuma suka ƙi sauka a asusun asibitin a kan lokaci. Ya ce bayan da ya tura kuɗin farko, likitoci suka ce ba za su duba matar ba har sai sun shigo asusun asibitin, lamarin da ya sa suka shafe sa'o'i 3 suna jiran tsammani. Ya shaida wa tashar talabijin, wato tashar rediyo ta Freedom da ke Kano, cewa naƙuda matar tasa take yi aka kai ta asibitin, kuma da kafarta ta tako, amma sai da ta fita hayyacinta kafin a duba ta. To sai dai shugabar asibitin Dr. Rahila Garba ta musanta wannan zargi, inda ta ce ba gaskiyar abin da ya faru magidancin ya faɗa ba.
Sai dai sauran marasa lafiya da suka je asibitin neman magani sun tabbatar wa jaridar Aminiya cewa lamarin fa da gaske ya faru, don ko su ma da transfer suka biya, kuma sai an ga kuɗin sun shiga ake ba su kulawa. To akan wannan batu, gwamnatin jihar Jigawa, wato gwamnatin Jigawa ta ce har yanzu tsaffin takardun kuɗin ƙasar na naira 500 da 1000 da Babban Bankin Najeriya ya ce sun daina aiki, kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jaddada hakan, suna aiki a jihar har sai kotun koli ta yanke hukunci. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin matasa da wasanni da kuma al'adu Ibrahim Mamsa shine ya bayyana hakan a wata sanarwa a ranar Alhamis. Gwamnatin Jigawar ta bayyana wannan matsayi ne da ke zaman bijirewa sanarwar da shugaban kasa yi, wanda a jawabin da ya yi a ranar Alhamis din ya ce naira 200 ce daga cikin takardun uku na 200 da 500 da 1000 za ta ci gaba da aiki har zuwa ranar 10 ga watan Afrilu na shekarar da muke ciki. Sanarwar ta ce gwamnati ta samu labarin cewa wasu mutane da kamfanoni da bankuna ba sa karɓar takardun tsaffin kuɗi a jihar, kuma hakan ya dame ta. Gwamnatin ta buƙaci jama'ar jihar da su kai rahoton duk wani ɗan kasuwa ko wani kamfani ko banki da suka ƙi karɓar tsaffin takardun kuɗin na naira 200 da 500 da kuma ga hukumar da ta dace, da 1000 ga hukumar da ta dace a jihar. Gwamnatin Jigawa na cikin jihohi tara da suka bi sahun gwamnonin jihohin Kaduna da Zamfara da Kogi wajen kai ƙarar gwamnatin tarayya kotun koli akan batun canjin kuɗin da Babban Bankin Najeriya ya yi. Shi ma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya umarci jama'ar jihar da su ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗin. To dangane da wannan batu, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya umarci al'ummar jihar da su ci gaba da amfani da tsaffin takardun na naira 500 da 1000 bayan da shugaba Buhari ya jaddada matsayin babban bankin ƙasar nan na soke amfani da su. A wani jawabi da gwamnan ya yi ga al'ummar jihar a ranar Alhamis, jawabin da ke zama kamar na kalubalantar shugaban kasa, ya bayyana shirin canza kuɗin a matsayin wani makami da jigajigan jam'iyya mai mulki da makusantan shugaban kasa Buhari suka bullo da su domin dakatar da ɗan takarar shugaban kasa na APC Bola Tinubu samun nasara a zaɓen ranar 25 ga watan nan na Fabrairu. Gwamnan ya bayyana shirin a matsayin na rashin imani wanda ya haddasa wa talakawan ƙasar nan tsananin wahala, waɗanda ya ce su ne shirin ya tagayyara. Ya ce shugabancin babban bankin ƙasar nan ya yaudari shugaba Buhari da cewa an bullo da shirin ne da nufin daƙile 'yan siyasa da suka tara maƙudan kuɗaɗe domin sayen ƙuri'u a lokacin zaɓe. Gwamnan ya baiwa al'ummar jihar tabbacin su ci gaba da amfani da takardun kuɗin kamar yadda ya ce kotun kolin ƙasar nan ta bayar da umarni. Ya ce babu wani wa'adi da zai sa kuɗin su daina aiki, yana mai umartar jama'a da su ci gaba da amfani da kuɗin, inda ya ce bayan zaɓe shi da sauran 'yan majalisun zaɓaɓɓu da hukumomin gargajiya za su tattara kuɗin daga hannun jama'a su miƙa su ga babban bankin domin a sauya musu su. Ya ce doka ta tabbatar da cewa ko da nan da shekaru 100 ne, duk lokacin da aka kai tsohon kuɗi dole ne a sauya a bayar da sabo. To har yanzu muna kan wannan batu, inda tarzoma ta barke a wasu sassa na jihar Lagos da safiyar Juma'an nan, inda wasu da ake zargin ɓata gari ne suka bazama kan manyan tituna suna zanga-zanga akan ƙarancin takardun kuɗin naira. Jaridar Vanguard, wacce tana daga cikin jaridun ƙasar nan da suka ruwaito labarin masu zanga-zangar sun yi cincirindo a unguwannin Mile 12 da Ketu da Ojota a kan titin Ikorodu da Iyana da Ipaja da misalin ƙarfe 6 na safiya kafin su fantsama zuwa wasu yankuna kamar Agege da Iyana Iba. Masu motoci da ke kan hanyar ta zuwa aiki sun riƙa juyawa a firgice saboda masu zanga-zangar sun riƙa kunna wa tayoyi da sauran abubuwa wuta suka kashe hanyar. Masu motoci sun tsaya curko-curko a babbar hanyar Lagos zuwa Ibadan sakamakon wannan zanga-zanga. Tun da fari jaridar ta ruwaito cewa an sami irin wannan tarzoma a jihohin Edo da Oyo da Ogun duka saboda ƙarancin naira da kuma man fetur. Ita ma jaridar Punch ta ruwaito cewa ana samun rahotanni irin wannan zanga-zanga a wasu sassa na birnin Fatakwal, wato na Fatakwal, babban birnin jihar Rivers. Rahoton ya ce masu zanga-zangar na cinna wa bankuna wuta.
Hukumar tsara ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci dala biliyan 1 da miliyan 300 domin tallafawa mutane miliyan 6 da ke fama da matsaloli da rikicin Boko Haram ya haddasa a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Hakan na cikin shirin ayyukan hukumar ne da babban jami'inta a Najeriya, Mr. Matthias Schmale, ya gabatar a ranar Alhamis. Yawan mutanen da ke cikin buƙatar ya ƙaru daga 500,000 daga miliyan 5,500,000 da aka tantance a shekarar 2022, waɗanda yaƙin na tsawon shekaru 13 ya shafa. Ya ƙara da cewar akwai akalla mutane miliyan 2.400 da ke cikin matsanancin halin buƙata sakamakon riƙe da bala'o'i da cututtuka. Wato sakamakon yaƙi da bala'o'i da cututtuka. Hukumar ta ce babu alamun raguwar wannan matsala, inda ta ce ana fargabar mutum kusan miliyan 4.400 ne ake fargabar za su iya fuskantar matsalar ƙarancin abinci a shekarar da muke ciki ta 2023, ƙari daga kan miliyan 4.100 da aka samu a shekarar da ta gabace ta ta 2022. Hukumar ta ce akwai kusan 'yan gudun hijira miliyan 2 da suka koma garuruwansu amma ba su da kayan rayuwa, da kuma mutane miliyan 4.800 na garuruwan da 'yan gudun hijira suka koma waɗanda rikici ya shafa. Akwai kuma mutane sama da miliyan 1 da aka yi kiyasin suna yankunan da ke da wahalar shiga, waɗanda kuma ba su da kayan more rayuwa, kuma masu ba da agaji ba za su iya kaiwa gare su ba. Wasu 'yan majalisar dokokin Amurka da suke cikin kwamitin kula da harkokin ƙasashen ƙetare sun yi kira ga Shugaba Joe Biden da ya soke kwangilar saidawa Najeriya makamai waɗanda darajarsu ta kai kusan dala biliyan 1, a bisa zargin cewa sojojin Najeriya na cin zarafin matan da suka shiga hannun ƙungiyoyin Boko Haram. Buƙatar ta 'yan majalisar da ke cikin wani ƙaramin kwamiti mai kula da nahiyar Afirka ta biyo bayan rahoton kamfanin dillancin labarai na Reuters akan zargin rundunar sojin Najeriya da tilastawa dubban mata zubar da ciki da suka samu daga mayaƙan Boko Haram. Sarah Jacobs ta jam'iyyar Democrats da Chris Smith na Republican sun kuma buƙaci gwamnatin Amurka da ta sake nazari akan tallafi da kuma wasu yarjejeniyoyin haɗin gwiwa da take aiwatarwa da Najeriya, sai kuma rundunar Ordina da bincike akan zarge-zargen da ake yi wa sojin Najeriya wajen haddasa hasarar rayukan fararen hula da kuma cin zarafin ɗan adam a sakamakon tallafin makamai da suke samu daga ƙasar Amurka. A watan Afrilun da ya gabata, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta amince da sayar da makamai ga Najeriya gami da bata wasu nau'uka na tallafin soji, taimakon da shine mafi girma da ƙasar Amurka ta taɓa baiwa Najeriya. Ƙasa da makonni 3 da dawowar sufurin jiragen ƙasan Abuja zuwa Kaduna bayan harin shekarar 2022, hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta gano wani shirin ƙungiyar Boko Haram na sake kaiwa jirgin ƙasan hari a 'yan kwanakin nan. Ma'aikatar sufuri ta tarayya ce ta sanar da hakan a wata takarda da ta aikewa ma'aikatar tsaro, tana buƙatar da a ɗauki mataki. Ma'aikatar ta ce DSS ta sanar da ita game da yunkurin harin Boko Haram ɗin tun a ranar 1 ga watan Fabrairun da muke ciki. Akan haka ne ta jaddada buƙatar ma'aikatar tsaron da ta ɗauki gargaɗin da mahimmanci tare da kiran taron gaggawa na masu ruwa da tsaki domin shawo kan wannan barazana. Sabuwar barazanar harin na zuwa ne ƙasa da wata guda bayan dawowar jirgin ƙasan na Abuja zuwa Kaduna aiki tun bayan harin bom ɗin da 'yan bindiga suka kai masa, inda suka sace kimanin mutane 60 tare da kashe wasu kimanin 10. A jajiberin watan Ramadan na shekarar 2022 ne 'yan ta'adda suka kai wa jirgin hari, wato jirgin ƙasan hari da ya baro Abuja da magariba, harin 'yan kilomitoci kaɗan kafin ya sauka a tasharsa ta Rigasa da ke Kaduna. Sai dai mutanen da maharan suka sace suka shafe, wato sai da mutanen da maharan suka sace suka shafe tsawon watanni 8 a hannun 'yan bindigar kafin su sako su, bayan an jima ana kai ruwa rana da kuma matsin lamba daga gwamnati da gwamnati ta yi ta sha, wato gwamnatin ta yi ta sha. To anan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mun dawo daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu.
Sai dai kan sannan za ku ji cewa ƙasar Tanzania ta haramta yin amfani da gumaka masu tsiraici a kantunan tallan tufafi. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai dora, inda hukumomi a wani lardin ƙasar Tanzania suka hana 'yan kasuwa ko teloli ajiye irin gumakan nan na tallata tufafi da sauran kayan sanyawa waɗanda ba a rufe jikinsu ba sosai, inda za a iya ganin wani sashi na jiki kamar nono a ƙofar shagunansu. Shugaban al'ummar garin Unguja a yankin tsibirin Zanzibar, Rashid Masaraka, ya ce an bullo da dokan ne domin kare al'adu da kimar ƙasar. A wata hira da yi da wata kafar yada labarai ta intanet a ƙasar ta gabashin Afirka, Mr. Masaraka ya ce masu irin waɗannan kasuwanci da ke buƙatar tallata kayansu da irin waɗannan gumaka za su iya ajiye su a cikin shagunan. Ya ce irin waɗannan gumaka da ba a sanya musu kaya sosai ba ta yadda za ka iya ganin kamar nonon mace haɗari ne ga yara 'yan makaranta da matasa da ke wuce su a ƙofar shaguna. Shugaban ya ce sun samu ƙorafi ne daga jama'a da ke fargabar illar gumakan ga tunani da halayyar mutane, musamman matasa. Ya ƙara da cewa ya san wasu yankunan ƙasar su ma za su biyo sahun wajen yin wannan doka. Ɗaya daga cikin manyan masu hannun jari a fannin fasaha a China, Bao Fan, ya ɓata. Ba san inda ya shiga ba, kamar yadda aka bayar da rahoto. Bankin zuba jari mai zaman kansa na China Renaissance ya bayyana rashin jin ɗuriyar hamshakin attajirin tsawon 'yan kwanaki. Hukumomi a China sun tsare shugaban kamfanin Renaissance Group, Chong Li, a cikin watan Satumba, a cewar rahotanni daga kafafen yada labarai. Akwai kuma raɗe-raɗin da ke cewa batan Mr. Bao Fan na da alaƙa da tsare shugaban kamfanin. Shine na baya-bayan nan a cikin jerin manyan masu arziki da suka yi batan dabo, akasari akan binciken cin hanci da rashawa da kuma matakan da China ke ɗauka akan kamfanonin fasaha na ƙasar. To daga fannin labaran ƙetare kuma, ministocin harkokin wajen ƙasashen Mali da Gini da Burkina Faso sun je wurin taron ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU a babban birnin Ethiopia, Addis Ababa, domin yin kamun kafa da nufin a mayar da su cikin ƙungiyar. An dakatar da dukkanin ƙasashen guda uku daga ƙungiyar ta AU da kuma ƙungiyar bunƙasa ƙasashen Afirka ta Yamma ta ECOWAS ko CEDEAO saboda juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen. Ministan harkokin waje na Mali ya ce dakatarwar na haifarwa da dukkanin ƙasashen uku na yankin Sahel na kasu wajen ƙoƙarin komar da su ƙarƙashin mulkin farar hula. Ministocin ba su da damar halartar taron kolin na AU, amma kuma sun ce sun gana da mai masaukin baƙi Ethiopia da kuma Comoros Islands da ke riƙe da shugabancin ƙungiyar a yanzu. Shugaba Alexander Lukashenko na ƙasar Belarus ya ce ƙasar a shirye take ta yi yaƙi tare da babbar ƙawarta Rasha a Ukraine idan har aka kai wa ƙasar tasa hari. A shirye nake da na mara wa Rasha baya daga Belarus ba tare da ɓata lokaci ba. Idan ko da soja guda ya zo cikin yankin Belarus don ya kashe mutane na, shakka babu zan haɗa kai da Rasha wajen ɗaukar fansa, a cewar Lukashenko a wani taron manema labarai. Ya ƙara da cewa idan suka yi ta'addanci a kan Belarus, martani zai kasance mai tsanani kuma yaƙin zai ɗauki wani sabon salo na daban. Sojojin Rasha sun yi amfani da yankin Belarus a matsayin wurin ƙaddamar da farmakin da aka kai wa Ukraine a watan Fabrairun da ya gabata.
Daga fagen wasanni kuma, hukumar FA ta ci tarar ƙungiyoyin ƙwallon kafa na Liverpool da Everton dangane da hatsaniyar da ta faru tsakaninsu a yayin wasan hamayya da suka doka da juna a ranar Litinin da ta gabata, wanda Liverpool ta yi nasara da kwallaye 2-0. A cewar FA, ƙungiyoyin biyu sun gaza ladabtar da magoya bayansu akan yadda za su kaucewa irin hatsaniyar wacce ba ita ce karan farko da suka taɓa fuskanta ba. Ana minti na 86 da wasa ne lokacin da Liverpool ke jagoranci da kwallaye biyun ne rikici ya fara wato ya barke a tsakanin Andrew Robertson da mai tsaron ragar Everton Jordan Pickford. 'Yan wasan biyu da tun a lokacin aka ba su katin gargaɗi. FA ta ce 'yan wasan ƙungiyoyin biyu, hatta waɗanda ke benci, sun shiga hatsaniyar, dalilin da ya sanya dukkanin ƙungiyoyin biyu za su fuskanci hukunci. Hukumar ta FA ta ce Liverpool da Everton na daga yanzu zuwa ranar 20 ga watan nan domin mayar da martani akan hukuncin tare da bayar da bahasin abin da ya faru. To nan ma Liverpool da Manchester City da Manchester United na zawarcin mai bugawa Ingila tsakiya Mason Mount mai shekaru 24 da ke bugawa Chelsea ƙwallo, in ji jaridar ASPN wato ESPN. An ankarar da akasarin manyan club ɗin Premier League game da yiwuwar samun ɗan wasan gaba na Brazil mai bugawa Paris Saint-Germain Neymar mai shekaru 31, in ji jaridar 90 Minutes. Mahaifin Lionel Messi ya tattauna da PSG a ranar Alhamis a yayin da suke neman sabunta kwantiragin dan wasan na Argentina mai shekaru 35, in ji jaridar Mail. Ƙungiyoyin Saudiya sun shiga jerin masu rigirgen sayan Manchester United, in ji jaridar Telegraph. Masu hannun jari na Qatar sun shirya tayin sayan club ɗin akan kimanin fam biliyan 5, in ji jaridar Bloomberg. Bayern Munich ta shaidawa Manchester United cewa za ta biya fam miliyan 18 domin sayan mai buga Austria tsakiya Marcel Sabitzer mai shekaru 28 a yarjejeniyar dindindin, in ji jaridar Bild, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.